أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 2 da watan uku shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaƙa da 17 da watan tara shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 35 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 196, hadisi na 417 a tawa nusa kenan. Haka ne?
Eh, 417. بسم الله. باب من كره أمثال السوء. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس لنا مثل السوء، الآعد في هبته كالكلب يرجع في قيعه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man kariha amsalas saw, wanda ya kyamaci mummunan labarin da za a bari a bayansa ko kuma mummunan misalin da za a buga tattare da shi. Wannan hadisi na 417 hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa sai hadisi na 2622. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi da Abdurrazzaq da Al-Humaydi da sauran malaman daban-daban. Imam al-Bukhari ya kawo wannan isnadi tun daga Abu Nu'aym, daga Sufyan, daga Ayyub, daga Ikrima, daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Laisa lana maslus sau. Manzo Allah ce babu mummunan labari akan mu wanda za a bari, ko kuma babu mummunan misali da za a buga akan mu. Al'aidu fi hibatihi, wanda yake dawowa akan kyautarsa idan yayi ya zaka ya amshi, kalkalbi yarji'u fi qai'ihi, kamar dai kare ne yayi amai ya lashe. Wani hadisi yana tabbatar da mu cewa a musulmai a kowane lokaci yana ƙoƙarin ya bar ma kanshi ne, yana ƙoƙarin ya bar ma kanshi kyakkyawan labari da kuma kyakkyawan ambato da kuma kyakkyawan misali. Ya kasance mutum ne wanda za a buga misali da shi cewa da an ce wani to kowa zai gane cewa wani mutumin kirki na. Sannan kuma mutum musulmi na wanda yake mutum musulmi yana ƙoƙarin ya bar labari ko da bayan babu sa a raye, wannan labarin nasa idan an ba da ya kasance labari na nagari. To irin waɗannan mutanen wanda suke da irin wannan tunanin da hankali su ne suke ƙoƙarin gyara rayuwarsu akan abin da yake amfanar da su. Amma wanda yake ƙoƙarin aikata abubuwan da ba su da kyawu, wanda ba su dace ba, to kaga irin wannan bai tuna cewa idan ya mutu za a iya ambaton mummunan misali a kansa, za a iya ambaton mummunan labari a kansa. Kisa Alƙur'ani ya sanar da mu cewa Fir'auna lokacin da ya mutu, to ƙasa da sama ba su ma yi kuka ba akan mutuwarsu. Allah ya ce akan mutuwar shi. Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu mundirin. Allah ya ce Fir'auna lokacin da ya rasu, sama da ƙasa ba abun da suka yi kuka akan wannan mutuwa ta Fir'auna. Sama da ƙasa ba su yi kuka ba saboda Fir'auna ya mutu. Me yasa? Saboda ya bar mummunan labari a nan duniya. Duk wanda ya bar kyakkyawan labari ko ya zamanto mutum nagari yana ibada, to sama da ƙasa za su yi ma wannan ɗan adam kuka. Ƙasa za ta yi kuka saboda wurin da yake ibada a yanzu babu shi, ba zai yi wannan ibada ba. Ita kuma sama lokacin hawa aikinsa, sama na jin daɗi aikin ƙwarai ya hau, to kuma kaga ta yi asara aikin ƙwarai yanzu ba zai hau ba na wannan mutumin. To wannan yasa ita ma za ta yi kuka. Amma mutumin banza idan ya mutu, ƙasa ba za ta yi kuka ba, za ta ma ji daɗi ne da mutuwarsa, sannan ita ma sama haka ba za ta yi kuka ba. Wannan yana nuna cewa ashe barin labari kyakkyawa da misali kyakkyawa da za a yi a kanka, wani abu na mai kyawu, abu na da ake so a cikin rayuwa, kowa ya bar wani abu a duniya wanda ya kasance nagari ne.
Ba lala ba. Kisa filosof suke cewa ana son kowa ya riƙa barin amprint a duniya, ya kasance duniya idan an duba akwai trustin ka Malam Jabir, a ce Malam Jabir ya taɓa rayuwa a duniya, shi ya assasa wannan majmu'a ta S Media. Kaga labari zai ta yaɗu a duniya, abun ba zai tsaya ba. In ka ga irin waɗannan abubuwan sun tsaya an bar kallo, to duniya babu ta, saboda abu ne wanda zai ci gaba sai kuma illa ma sha Allah. To barin labari kyakkyawa, a bar trust ɗinka na cewa ka zamana duniya, a ɗauko labarinka a ce kai Allah ya gafarta mu wane, to wannan abu na mai kyawu. Yasa a lokacin da suka tashi ƴan falsafa har suna ana zancen cewa ɗan adam ba zai mutu ba, ɗan adam zai ci gaba da rayuwa. Aka ce abin da suke ne shine a'a, idan ya kasance yana yin wasu ayyuka da yake amfanar da jama'a, to ilimin nan nashi bai roshe ba, ko da ya mutu zai ci gaba da wanzuwa a cikin mutane, za a iya ci gaba da ambatan sunansa ko da baya raye. Wannan shi ake nufi da cewa ɗan adam bai mutu ba. Mutuwa ta gangar jiki, eh, ɗan adam yayi, amma ruhin da ya bari a nan duniya yana cikin al'umma, to wannan bai mutu ba. A kullun zaka ji ana yaɗa sa. Malamai nawa ne suka mutu, amma yanzu yadda ake watsa karatu sai ka ji kamar ma suna raye na sun hima wanda yake raye rayuwa, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, irin su Albani na Zaria, Allah ya gafarta masa, sauran malamai. Kaga waɗannan ba su a duniya, amma yanzu kana ganin kuma ko ina ka biya sai ka ji sautin karatukan su suna tashi kace suna rayuna. To kaga musulmi ana son ya bar labari na ƙwarai a duniya. Sannan manzo Allah ya ce al'aidu fi hibati, mai dawowa ya amshe kyauta idan yayi, to kalkalbi yarju'u, kalkalbi yarju'u fi kaihi, kamar kare yayi amai ya lashe. Isa musulunci ba a reda ba ka ba mutum kyauta ka dawo ka amshe, wannan a hana. Waɗansu malamai kamar yadda a cikin Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah ya tattauna maganganun malamai akan dawowa wajen amshe kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna ba ba a dawowa a amshe, sai dai ya nuna munin dawowa lokacin da ka ba da kyauta ka amshe ke. Mun gane ko? Nan za mu hidda ɗiya akan iyayensu. Ɗan ɗa babansa zai iya masa kyauta kuma ya amshe, ko kuma ɗiya a mata kyauta amshe. Haka uwa ita ma za ta iya kyauta ta amshi ke wajen ɗanɗanta ko wajen ɗiyarta, kamar yadda muka sani wannan a fiƙihu. Sai fa aka ce in wannan ɗiyan har sun yi tasarrufi ne da wannan abun da aka ba su kyauta, to wannan kun ba za a dawo ba a amshe musu. To game da lamari na musulmai, musulmi zai yi ma kyauta ya amshe ko ba zai yi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna munin abun, muni aka nuna kare da zai dawo ya lashe amansa bayan yayi. Shin wannan abun alheri na ko ba alheri ba? Ba alheri ba, saboda munin wannan abun. Kenan haka kai ma ka zo ka amshi kyauta idan ka yi, to lalle wannan bai dace ba, wannan mummuna abana. Kyauta ko ga mataka kai ka dawo ka amshe, ko kuma ga wasu wanda kama ka dawo ka amshe, ko kuma wanda kama ka dawo ka amshe, wannan kuma duk gaba ɗaya aka ce bai dace ba. Ba a dai ce haramun ne ba, amma an nuna rishin halaccin haka ko kuma rishin daɗin haka idan ka yi. To shi sa idan ka yi ma za a bar maka mummunan magana da za a cewa sai da ya dawo ya amshi kyautar da ya yi. Kaga shi ma ya kai bai dace ba. Na'am.
باب ما ذكر في المكر والخديعة. قال حدثنا أحمد بن الحجاج قال حدثنا حاتم بن إسماعيل قال حدثنا أبو الأسباط الحارثي واسمه بشر بن رافع عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن غر كريم والفاجر خب لئيم.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu ma zikira fil makri wal khadi'a, abunda aka ambata game da makirci da kuma yaudara. Wannan hadisi na 418 hadisi ne hasan, malamai daban-daban sun fitar da shi, musamman Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Tirmizi ya fitar da shi, da Imam Abu Dawud ya fitar da shi, da sauran malamai daban-daban. Yayin da wasu ke ganin cewa wannan isnadin sa ya tsaya ne a da'ifi saboda akwai Bishr ibn Rafi al-Asbat al-Harisi, Imam Zahabi ya da'ifantar da shi kamar yadda ya hikaito kuma da sauran malamai irin su Ibn Hajar alaihi rahmatullah. Imam al-Bukhari ke cewa daga Ahmad ibn al-Hajjaj, daga Hatim bin Isma'il, daga Abu Asbat al-Harisi, aka ce sunansa Bishr bin Rafi, daga Yahya bin Abi Kasir, daga babansa Abi Salma, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Almu'minu girrun, mumini mutum na wanda yake gir gir. Idan an ce ana nufin mutum wanda yake baya da damuwa da matsala a cikin rayuwa, wanda yake da sauƙin lamari. Mumini mai sauƙin lamari na, karimun, sannan kuma mumini karimi na wanda yake da karamci, ba yaudara, ba ha'inci, ba yi maka abun da bai dace ba. Wal fajir, mutumin da yake fajiri wanda ba mumini ba, habbun, annamimi na, la'imun, sannan kuma wanda yake la'im, wanda aka kuma la'ance shi, wanda ya kasance abun zargi. Wannan yana nuna cewa an nuna halin mumini da wanda ba mumini ba. Mumini a koda yaushe mutumin kirki na wanda yake da sauƙin lamari, baya da matsala irin ta ha'inci, ba zai ha'ince ka ba, ba zai ma ƙarya, ba zai zalunce ka ba, ba zai maka abun da ba su dace ba. Wannan shine mumini wanda yake da sauƙin lamari. Mumini mai sauƙin lamari na, sannan mutum na mai karamci, yana karrama mutane. Sannan kuma wanda yake ba mumini ba, fajiri, to wannan mutuna annamimi na, sannan kuma wanda ya kasance mai yawan zargi na ko kuma yana yawan la'anta. To irin waɗannan mutanen kaga ba za ka shiga cikin wanda yake na biyu ba, sai dai ka shiga cikin wanda yake na farko. Allah ya samu a cikin su. To haka ake so ka gyara lamarinka tare da kowa wanda suke tare da kai. Na'am.
باب السباب. قال حدثنا محمد بن أمية قال حدثنا عيسى بن موسى عن عبد الله بن كيسان عن عكرمة عن ابن عباس قال: استب رجلان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسب أحدهما والآخر ساكت، والنبي صلى الله عليه وسلم جالس، ثم رد الآخر، فنهض النبي صلى الله عليه وسلم، فقيل: نهضت؟ قال: نهدت الملائكة فنهضت معهم، إن هذا ما كان ساكتا ردت الملائكة على الذي سبه، فلما رد نهدت الملائكة. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا بديح بن عطية قال حدثنا إبراهيم بن أبي عبلة عن أم الدرداء أن رجلا أتاها فقال: إن رجلا نال منك عند عبد الملك. فقالت: إن أبن بما ليس فينا، فطالما زكينا بما ليس فينا. قال حدثنا شهاب بن عباد قال حدثنا إبراهيم بن حميد الرؤاسي عن إسماعيل عن قيس قال: قال عبد الله: إذا قال الرجل لصاحبه: أنت عدوي، فقد خرج أحدهما من الإسلام أو برئ من صاحبه. قال قيس: وأخبرني بعد أبو جحيفة أن عبد الله قال: إلا من تاب.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu asibab, zagi. Wannan hadisi na 419, hadisi na wanda Imam al-Bukhari ya kasa a wannan littafin nasa, sannan kuma hadisi na wanda Hassan na cikin sinadin sa, akwai Abdullah bin Kaisan, Ibn Hajar da sauran malamai duka sun ce saduq ne. Idan an ce mutum saduq ne a cikin tafiya ta isnadi, to yana nuna cewa wannan isnadin Hassan ne. Sauran malamai sun ka wannan hadisi ta ruwaya ta Abu Hurairah radiyallahu anhu, irin su Daraqutni da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Umayya, daga Isa ibn Musa, daga Abdullah bin Kaisan, daga Ikrima, daga Abdullah bin Abbas yake cewa istabba rajulani ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu wasu mazaje guda biyu, wanga ya zage wanga a lokacin suna wancan ya ƙoƙarin zage wancan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasabba ahaduhuma wal akharu sakitun, ɗayan ana zagin sa shi kuma yayi shiru, wancan yana zagi shi kuma ya kama bakin sa bai ce masa komai ba. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam jalisun, manzo Allah yana nan lokacin da ake wannan abun. Sun maradda al'akara, wannan mutumin da ya shiru bai mai da zagi sai ya maida. Fana hadan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai yankura dan ya tashi, manzo Allah ya yankura dan ya tashi. Fakila sai aka ce na manzo Allah za ku tashi? Kala sai ya ce na hattil mala'ikatu fa na hattu ma'ahum, mala'iku ne na ga sun tashi, ni ma shi sane yankurin tashi tare da su. A manzo Allah ce inna hadha ma kana sakitan raddatul mala'ikatu alal ladzi sabbahu, Ai wannan mutumin da ya shiru lokacin da ake zagin sa, mala'iku suke mai da martanin zagin da aka masa, saboda akan zalunci ake sa mala'iku suke mai da masa. Falamma radda nahratul mala'ika, lokacin da ya karɓi maidawa da kansa, mala'iku sai suka bar sa suka tashi, sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Wannan yana nuna cewa ashe idan ana zagin ka, abin da yake daidai shine ka kama bakinka da ka mai da zagi, saboda ana maida maka, musamman idan ana yin haka ne akan zalunci. Idan ana zagin ka, ishu ka bar wannan zancen, a ci gaba da yi, mala'iku suna nan ga maida maka martani, sannan kuma suna nan tare da kai kamar yadda muka gani. Sannan kuma idan ka rama, mala'iku za su tashi su barka, kuma rikici zai iya hargitsewa a wannan wurin. Mutane da yawa ake zagin su, sai shiru su kama baki, abun ba zai ka hayaniya ba, har ma a yi a ƙare a wuce wurin. Amma kuma idan mutum ya tafi zuwa rama, lokacin kuma rigima take iya abkuwa, saboda shedan zai sa maka wani abu a zuciyarka na cewa ko karama, ko karama. Wannan kuma yana nuna cewa idan ka tashi zuwa ramawa, lalle wannan abun yana ka hargitsi. Allah ya sauwaƙe. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma hasan, cikin isnadinsa akwai Radi ibn Atiyya al-Qurashi. Ibn Hajar shi ma ya ce saduq ne. Ibn Asakir ya fitar da wannan hadisi a cikin tarihi Damashq da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Hisham ibn Ammar, daga Rudayh ibn Atiyya, daga Ibrahim ibn Abi Abla, daga Ummu Darda take cewa anna rajulan ataha, wani ya zo mata, faqala sai ce inna rajulan nala minki inda Abdul Malik, ai wani mutum ya kai ƙararki, ya tugume ki a wajen Abdul Malik ibn Marwan, ɗaya daga cikin sarakuna a wancan lokacin. Faqalat tace in nu'ubna, idan bima laysa fina, idan an tugume mu, an kai ƙaran mu, an zarge mu da abun da ba mu yi ba, fatalama zukkaina ko zukkina bima laysa fina, haƙiƙan idan lokaci yayi tsawo za a tsarkake mu akan abun da dama ba shi yake akan mu ba. Wannan yana nuna cewa akwai ƴan gulma a wajen shugabanni, kamar yadda aka sani a kowane lokaci akwai ƴan gulma wanda za su iya kai magana ta wani a ce ai wane ya ce kaza, musamman ƴan fada wanda ake nema. In kana son ka samu labari to ka riƙa zuwa fadodi, can ke da kwai labaru kala-kala na tugunguman mutane kala-kala. Duk wanda ya wani abu idan ya saba mu wanda ke shugabanci ko sarki ko kaza, zaka ji labari zai kai a wannan wurin. Kake tunanin labari bai kai, yana kai. To ita ma haka wannan mace Umar da aka zarge ta, aka tugume ta akan wani abu wanda bata yi ba a wajen sarki, a wajen Malik bin Marwan, tace da labari ya zo mata tace idan dai an tugume mu da abun da ba mu yi ba, to lalle idan duniya ta tafi za a gane cewa ba mu yi ba, kuma za a yi mana at-tazkiya. Tazkiya shine a tsarkake mutum akan laihin da aka tuguma shi akan sa, ashe bai aikata ba. A tugumi mutum da cewa yayi kaza, to idan lokaci yayi tsawo za a gane cewa ba haka ne yake ba. Mun gane mutum nawa ake zargin cewa wane kaza yake ko wance kaza take, kuma idan tafiya ta yi tafiya sai a gano cewa ashe ba haka nan ne ba. Wannan yana nuna idan kana akan gaskiyarka, ga wani abu ya zo ya jijjiga ka, dan wani tashi hankali ya zo ya rutsa da kai akan dan an ba da labarin ka wani waje, ci gaba da tafiya akan gaskiya, to Allah yana tare da kai, sannan kuma zai tsare ka akan duk wani sharrin da za a yi, kuma bayyana gaskiya za ta zo akan cewa ashe ku ne kuke akan rinjaye. Amma idan kaga mutum yana tsoro, to yana akan abun da wanda yake ba gaskiya ba. Idan ana kan gaskiya to babu wani tsoro da za a yi, kuma ko da ana zargin ka akan wasu abubuwa, lalle labari zai zo ma jama'a cewa waɗannan abubuwa duka kiran ƙarya ne aka yi, tuguma ce wadda take lala. Kuma mun san tuguma lala da za a yi ma mutum a ce yayi kaza ko a zarge sa, to wannan babban laihi na, kamar yadda aka yi mana na Maryam, wa bi qawlihim wa kufrihim ala Maryama buhtanan azima. Allah ya ce sun mata kiran ƙarya mai ɗan karen girma. To wannan kiran ƙarya baya da kyau a addini, shi sama aka haramta irin wannan abun da mutum zai yi na kiran ƙarya ko ya shiga cikin labarin da yake na ƙarya ne, kamar yadda aka yi mana na Aisha radiyallahu anha irin wannan abubuwa Allah ya zo ya wanke ta, innal ladhi ja'a bil ifki uswatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, zuwa ƙarshen ayoyin da aka wanke Nana Aisha. Har Allah yana zargin su misa lokacin da suka ji wannan abun, Ba su ƙi shiga ciki ba, sai suka shiga cikin waɗannan abubuwa. Kenan ko da kai ma ka je ka faɗa, labari zai iya rutsa da kai kuma ka faɗa cikin laihi. Yasa idan ka ji ana tugumar wasu mutane, ka tashi ka bar wuri. Idan ka ji wuri an fara hayaniya da ɗauko labarin mutane, wanga ya kaza, wancan ya kaza, to abun da dai yake maka mai sauƙi, in baka iya hana a yi, to lalle da ka zamna cikin su. Saboda me aka ce idan ka ji mutane suna gayin abun da baya da kyawu, to dakka zamna tare da su hatta yahudu fi hadithin gairi, sai in sun sauya labari sannan ka zakka zamna tare da su. Saboda in ma shedan ya mantar da kai, to dakka tsaya wani lokaci kana cikin waɗanda ba su da, kana cikin waɗanda suke azzalumai. Kenan idan ma ka ji cewa ana ta yi da mutane, to tashi ka bar wurin. Isa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar lokacin sa aka kamo wasu mutane suna shan giya, akwai waɗanda ba su sha tare da su, an ka fara bulale su, ɗaya ya ce baya sha, ya ce a fara da shi. Saboda missa kana ganin suna sha kuma baka ƙi ka zamana cikin su ba, kenan tashi ka tafi ka bar su ci gaba da wannan aikin da suke da shi. Aka fara wanda ya ce shi baya sha saboda yana tare da mashaya. Ai shi sa Hausa suke cewa minana da minana,
zama da madokin
zama da madokin kawwa yana sa farin kai. To hadisi na gaba, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kasa nan, hadisi ne ingantacce da Ibn Abdul Jad ya fitar da shi da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibn Shihab ibn Abbad, daga Shihab ibn Abbad, daga Ibrahim ibn Humayd ar-Ru'asi, daga Isma'il, daga Qais, daga Abdullah yake cewa idza ja'a ar-rajul, idza qala ar-rajul li sahibihi, idan wani ya ce ma dan uwansa anta aduwi, kai makiyina ne, to faqad kharaja ahaduhuma min al-islam, lalle ɗayan su ya fita daga musulunci. Aw bari'a min sahibihi, ko kuma ya barwanta daga abokinsa wancan da yake maki, to wanga da ya ce haka ne ya barwanta daga wancan, kenan yanzu ya nuna addinin su daban-daban na. Qala Qaisun wa akbarani abdu abu Juhaifa anna Abdullahi qala illa man taba, sai wanda ya tuba. Wannan yana nuna kalma ta cewa wani makiyina ne, to irin waɗannan abubuwa ba su da kyawu a cikin tafiya. Kuma abin da mutane suke ta yi na irin wannan lokaci, kai wani ka gane shi maƙiyin mu na, to wannan kalma ce mai ɗan karen girma. Kaga abin da manzo Allah ya ce, kiyayya babu ta tsakanin musulmi da wanda yake musulmi, musulmi tsakaninsa da musulmi a kullum, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ko da yaushe sashen su ma taimaka juna ne ga sashe. Munafukai na wanda sashen su ba su taimaka ma juna, sannan kuma munafukai ko kuma wanda suke kafirai, to su ne ba waliyan mu'minai ba, amma mu'minai majibintan lamari ne akan junan su. Sa baka kiran mutum kahiri, manzo Allah ce idan ka ce kafiri, to in dai shi ba haka ba, to ba za ta yi ba a banza, za ta faɗo saman kan wanda ya ce haka na. Haka ita ma wannan kalma ta cewa maƙiyi, to ita ma ba za ta faɗo a banza ba. Allah ya sauke. Babu
باب سقي الماء. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الليث عن طاووس عن ابن عباس أظنه رفعه، شك ليث، قال في ابن آدم 360 سلاما أو عظم أو مفصل أو على كل واحد في كل يوم صدقة، كل كلمة طيبة صدقة، وعون الرجل أخاه صدقة، والشربة من الماء سيسقيها صدقة، وإماطة الأذى عن الطريق صدقة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu saqil ma, shayar da ruwa. Wannan hadisi hadisi ne shi ma ingantacce, hadisi ne asal li gairihi, asalin sa hadisi ne wanda yake da ifi akan irin wannan tsarin, amma hadisi ne wanda ya tabbata a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Amma akwai abunda waɗanda ba su ka ba su Imam al-Bukhari da Muslim a cikin wannan zubin yadda hadisin yake, sai dai akwai abun da ya tabbata na ingancin hadisin a irin wannan ɓangare. Imam al-Bukhari ke cewa daga Musaddad, daga Abdul Wahid, daga Al-Lais an Tawus an Ibn Abbas annahu azannuhu rafa'u. Ibn Abbas daga Tawus yake cewa ina zaton cewa Ibn Abbas ya ce wannan magana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, shakka Laisun. Qala Al-Lais shine yayi shakka game da cewa wannan magana daga manzo Allah take ko kuma a'a bai ce daga manzo Allah. Mun san daga cikin ka'idodi da an ce yarfa'uhu yana nuna cewa kawai wannan hadisi marfu'i ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abun da za a gayya cikin hadisin baka iya hankalto shi da kanka, ko da kai sahabi ne, sai in ka ji haka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi bin adam, Daga ɗan adam sittuna wa salasu mi'ati sulama, yana da gaba gaba 360, au azumin ko kashe kashe 360, au mafsilin ko kuma gaba. Mun gane gaba ko? Kaga hannu wanga farce ɗaya gaba uku gare sa, ga gaba ta farko, ga ta biyu, sannan ga ta uku, shi ma ga ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku. Mun gane gaɓoɓin? To idan ka kilga ɗan adam, kana gane cewa yana da irin wannan gaɓoɓin a jikinsa gaba ɗaya guda 360, kwanakin shekara kenan. A wannan kuma likitanci ya tabbatar da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan zancen wajen shekara 1445, kuma likitancin zamani ma ya tabbatar da wannan magana. Haka manzo Allah likitan likitoci na, aka ce gaba ta ɗan adam guda 360 ke a ga jikinka. Shi sa jikin ɗan adam duk wata gaba ko ɗan kes ta yi sai ka ji babu daɗi gaba ɗayan jikin. To haka ake so musulmi ya kasance, da inda ka ji musulmi ya shiga cikin wani yanayi wanda baya da kyau, kai ma duk inda kake ka ji babu daɗi, kai ma kamar ka shiga cikin irin wannan yanayin ne. Ala kulli wahidin fi kulli yawmin sadaqa, kuma kowace gaba akwai abun da ya kamata ka ba da na sadaka dan ka intar da wannan gaba taka, ya kasance ka tashi lafiyayye kana jin daɗi a cikin ininka. Kowace gaba 360 ya kamata ka ba da sadaka guda 360 a cikin ini. Kullu kalimatin tayyiba sadaqa, magana mai kyau da ka ambata ita ma sadaka ce za a rubuta maka. Magana mai kyau, ba abun da ya kai zikiri da kuma karatun alqur'ani irin abun da zaka samu na lada. Wanda ya karanta alqur'ani ko yayi azkar saba da sauran azkarkin da ake yi, to wannan yana nuna cewa gaɓoɓinsa zai ji su cikin nishaɗi, ya ji daɗi a kowace rana. Wa auna rajul akaku sadaka, mutum ya taimaki dan uwansa akan wani abun da bai iyawa, ka taimaka masa, to lalle zaka samu sadaka kai ma a cikin haka. A wata riwaya ta Muslim, ka taimaki dan uwanka akan dabba sai ya tada ta. A wannan zamani a ce yana da moto ya ta buga ya ki tashi, ka dan kama a tura ya tashi, to wannan sadaka ta za a baka. Raka ce wash mun yi zuhon banza, a'a, ba na banza na ba, ko sadaka da zaka samu. Ko kuma manzala ce ka ɗoka mai kaya ka aza mai saman wannan dabbarsa, shi ma sadaka za a baka. Wani ne kaga ana son moto, wani abu ya faɗo, ka kama a aza ko ka muƙa mai, wannan kana da lada ta sadaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharbatu min alma'i yasqiha sadaqa, shayar da ruwa, ka ba wani ruwa ya sha, to wannan lalle sadaka ta za a baka lada. Yasa gaskiya ana kwasa lada, ana yasa aka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. Kaga mutum yayi kuɗi, Allah da ikonsa ya ba sa dama ya fiddo kan famfo bakin gidansa, ko ayi forage a hiddo tiyo ko kan famfo, kowa ya zo ya ɗoka, ba ma sai an sai ruwa ba. Kaga wannan duk ya kwashe lada. Mu ana zaune ana kallo. Kaga ya kamata ko a ɗan yankura kai ma ka ga me ka iya yi. In a nan wanga majalisin ga mutane, ga wani yana an gashe, ka ɗan yi wani lifton, ka ɗan karuwa mala abba, za ka isu kowa ya ji kyau. Sadaka shi ma za a baka, rakka ce kayi banza. Za ka samu sadaka ko shayarsuwa kai, kaga za ka samu sadaka. Isa ba abun ba ƙaramin abu ne mutum ya fiddo famfo ko ya ce gidansa duk wanda yake so ya shiga ya ɗogo ruwa, wannan babu laihi, za ka samu ladar sadaka. Wa imatatul aza an tariqi sadaka, doke abun da yake cutar da ɗan adam akan hanya sadaka ne kai. Butali ne, dutsi ne, icce ne, har wani mun karanta hadisi a baya cewa wani ya ɗoke wani gusni shajara, wani ɗan guntun icce da ya fito tsakiyar hayya yana jin mutane, ya ɗoke, ya ce dan da ya ƙara jin wani, kan haka aka gafarta masa, Allah ya sa su aljanna. To balantana kai a ce ka zaka tara hayya ka aza abun da yake cutar da mutane sama hanya kamar ta taka. To kaga wannan wani zai ce maka ai titin gwamnati na, wani ce maka shi kai titin gwamnati na, bari shi abun da ya ga dama sama. Ba wannan duka bai dace ba. Tabi'a ta musulunci ta nuna mana cewa hayya ana tsaftace tana, saboda duk abun da ka tsaftace kuma lada zaka samu. To ƙarshe dai sai aka ce yin raka'a biyu na duha yana sa duk gaba ɗaya gaɓoɓinka su intu a wannan wini. Idan mutum ya raka'a biyu na duha, ya intar da gaɓoɓinsa guda 360 gaba ɗaya. Saboda me yasa aka ce waɗannan abubuwa kowane cikinsu sai ka yi wani adadi mai yawa za ka iya samun gaɓoɓinka sun intu, amma can sai aka ce raka'a biyu? Aka ce saboda ita sallah duk gaba ɗaya gaɓoɓinka suna motsawa a cikinta. Za ka yi ruku'i, za ka yi sujada, za ka yi karatu, za ka yi tsayuwa. To sai ka ce duk motsa nan da kowace gaba ta yi a cikin jikinka ya nuna cewa sun intu a wannan wuni. Za ka ji daɗi da nishaɗi da cewa yanzu ma kana iya ka ruga da gudu.
Amma kuma idan baka yi ba, to sai ka ji kawai inin a cikin suman lana kake. Allah ya sauke. Babu.
باب المستبان ما قال فعل الأول. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المستبان ما قال فعل البادئ ما لم يعتد المظلوم. قال حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي الحبيب عن سنان بن سعد عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المستبان ما قال فعل البادئ حتى يعتدي المظلوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما العبد؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: نقلوا الحديث من بعد الناس إلى بعض ليفسدوا بينهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل أوحى إلي أن تواضعوا ولا يبغي بعضكم على بعض.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu al-mustabbani ma qala fa'ala al-awwali, waɗanda suke zagaggeniya to duk abun da suka ce abun zai iya tabbata a kansu, amma kuma akan na farko shi yake da laihi idan wancan na biyu yayi shiru. Shi sa fa'ala al-awwal, akan na farko to laihi yana gare sa da ya fara, in dai wannan nabin yayi shiru, in kuma ya maida to kuma kaga duk sun yi tarayya cikin laihi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a littafin sa sai hadisi na 2587 da Imam Ahmad da Tirmidhi da sauransu. Imam Bukhari yake cewa daga Ibrahim da Ibn Musa, daga Ismail ibn Ja'far, daga Al-Alaw ibn Abdurrahman, daga babansa Abdurrahman, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-mustabbani ma qala, wanda suke zage-zage abunda suka ce yana akan su, fa alal badi, akan wanda yake ya fara shi ne laihi yake akan sa, malam ya atadil mazlum, wanda matuƙar wanda aka zalunta shi ma bai yi ta'adi ba na mai da zagin da aka masa. Kenan idan ka yi shiru laihi yana ga wanda ya fara wannan zagin, in kuma ka maida to kai ma dai ka kasance kamar sa. Hadisi wanda zai zo shi ma kamar wanda ya gabace sana, Imam Bukhari ke cewa daga Amr bin Isa, daga Ibn Wahab, daga ya ce ya ba sa labari Amr bin al-Haris, daga Yazid bin Abi Habib, daga Sinan bin Sa'ad, daga Anas bin Malik yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-mustabbani ma qala, wanda suke zagin juna to abun da suka ce yana nan akan su, ma fa'ala al-badi'i hatta ya'tadi al-mazlum, akan wanda ya fara to laihi ya fi tsanani akan sa matukan wannan wanda yake na biyu bai maida ba abunda na farko ya masa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne sahihul lighairi. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra, Imam Muslim ya fitar da shi ta hayya Abdullah ibn Mas'ud da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: atadaruna mal abwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun sa abun da ake ce ma abba? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kadai suka san wannan kalma. Qala, manzo Allah sai ya ce naqalul hadisi min ba'din nas ila ba'din liyufsidu bainahum. Dokar zance a kai ma wasu saboda a bata tsakaninsu. Ka ɗauki zance ka kai ma wasu, ka zama annamimi kenan. To wannan mutumin shine ake ce ma aba, shine annamimi mai ɗaukar zance ya kai can saboda ya ɓata waɗannan mutane, ya kare gima da rikici da faɗa tsakaninsu. Sa a musulunci aka haramta annamimanci, annamimanci haramun na, amma ake wa'idin rashin shiga aljanna ga wanda yake annamimi. Aka ce wanda yake annamimi lalle idan ya mutu bai tuba ba to wannan wuta ce makomarsa. Allah ya raba mu da annamimanci. Yanzu kuma abin da wasu suka maida kenan sana'a ta cin abinci, a haɗa mutane da ƴan uwansu, a haɗa mutane da matansu, a haɗa mutane da ma'aikatansu da sauransu.
Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah, lalle Allah madaukakin azza wa jalla madaukakin sarki, auha ilayya, Allah ya mini wahayi, an tawada ku riƙa kankantar da kanku gare sa. Manzo Allah yake cewa ba wanda zai kankantar da kansa saboda Allah face Allah madaukakin sarki ya dokakar da shi. Wala yabi ibadukum ala ba'din, gaddayan ku yayi ciniki bayan an bar mu wancan, gaddayan ku wala yabghi ba'dukum ala ba'din, gaddayan ku ya kyamaci ɗaya, gaddayan ku ya kyamaci ɗaya ce baya, gaddayan ku ya kyamaci wani, shine gaba, gaddayan ku ya gabaci ɗaya ko kuma ya kyamace sa. Wannan an hana gaba, kamar yadda muka karanta a hadisin da suka gabata, mas'ala ta gaba da juya baya da zage-zage da annamanci, wannan duka an hana. To wannan gaba da juna, to gaddayan ku ya gaba da dan uwansa. Wani yake tuna mini cewa wannan kalma ta at-tawadu, to za mu ganta da hadisi na gaba insha Allah.
باب المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا عمران عن قتادة عن يزيد بن عبد الله بن الشخير عن عياض بن حمار قال: قلت يا رسول الله، الرجل يسبني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. قال حدثنا أحمد قال حدثنا أبي قال حدثني إبراهيم عن حجاج بن حجاج عن قتادة عن يزيد بن عبد الله عن عياض بن حمار قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد ولا يفخر أحد على أحد. فقلت: يا رسول الله، أرأيت لو أن رجلا سبني في ملأ هم أنقص مني فرددت عليه، هل علي في ذلك جناح؟ قال: المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. قال عياض: وكنت حربا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهديت إليه ناقة قبل أن أسلم، فلم يقبلها وقال: إني أكره زبد المشركين.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu al-mustabbani shaytanani, wanda suke zagin juna to shaydanu na guda biyu, ya tahatarani, suna ma junansu kiran ƙarya, wa ya takazabani, kuma suna ƙaryata junansu. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, malamai daban-daban sun fitar da wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Amr bin Marzuq, daga Imran, daga Qatada, daga Zaid bin Abdullah bin Shikhkhir, daga Iyad bin Himar yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya man aikin Allah, ar-rajulu yasubuni, mutun ya zage ni, ya zani in rama ko in ƙyale shi? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi almustabbani, wanda suke zagin juna, shaytanani, shaytanu ne guda biyu, yatahatarani, suna kiran ƙarya wa junansu, wa yatakazabani, kuma suna ƙaryata junansu. Wannan yana nuna kenan in kana so karama, manzo Allah bai ce mai komi ba, ai shine hadisin mu na baya ko ishara ta ishi mai hankali. Manzo Allah wani ya zage ni in rama, manzo Allah ce to masu zagin juna shaydan nuna guda biyu, idan in kana son ka zama shaydani to karama. Ya tahatarani, suna yi junan su kiran ƙarya, in kana son ka masa kiran ƙarya to karama. Wa ya takazaba ne, in kana so ka ƙaryatar da shi ya ƙaryatar da kai to ku yi. To wannan yana nuna cewa ashe munin da ke da kwai cikin rama zagi idan an maka, saboda za a yi ta tsinuwa, Allah ya tsine kaza ai ta yi. To kaga wannan yana nuna cewa kuna ƙaryata junanku, sannan kuma kuna yi ma junanku kiran ƙarya, saboda za a ga abun da bai a kanka, za a ƙirƙira maka wani abu wanda kwata-kwata ba haka kake ba, shi ma zai rama ya ƙirƙira maka wani abu, kenan ya zama to kiran ƙarya, at-taqawul. Sannan kuma an ce shaidanu ne guda biyu, Allah ya sauke. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi da Al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Ahmad, daga yake cewa daga babansa, yake cewa daga Ibrahim an Hajjaj, daga Hajjaj bin Hajjaj, daga Qatada, daga Yazid bin Abdullah, daga Iyad bin Himar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Inna Allah auha ilayya, lalle Allah ya mini wahayi, an tawada ku kankantar da kanku ga Allah, hatta la yabghi ahadun ala ahadin, har a samu gaddai yayi kyamar dai ko ya ki ɗaya. Gaddayan ku in dai mumini na ba zai kyamar dan uwansa ba mumini. Wala yafkharu ahadun ala ahadin, kuma ga wani ya nemi ya ga cewa yafi wani akan alfahari, ya ga cewa yafi wani yana alfahari da tamaka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu an turo mu akan babu tamaka, babu dokakar da kai akan juna. Qultu ya Rasulullah, wanne shine nake cewa wannan abubuwa guda uku yake dubawa kandan in wani abu ya same sa. Na farko yana nuna yana ɗauka aya take cikin suratul Baqara, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Yace sai ya ga wani abun da zashi idan bai samu ba, to sai ya ce to wannan aya ita ce gimshikin sa. Tana yiwa wannan abun ba alheri ne ba gare sa duk da yana so, tana yiwa kuma alheri ne gare sa baya so. Yace wannan ita ce mizanin da yake ɗauka idan ya rasa wani abu, sai ga kai wannan abun duk da yake son shi amma wannan abun bai same sa ba, tana yiwa sharri ne gare sa, Allah ya sa bai samu ba. Wa lokacin da zai aikata lalan abu sai ya tuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar wani abu dan Allah, wani abu na haramun dan Allah, to Allah zai musalta masa abun da yake wannan alkhairi. Sai ga duk abun da zashi wanda bai da kyau, to sai shiga Allah in ya bar wannan abun dan shi zai biya masa abun da yafi wannan alkhairi ta hanyar halal. Sannan kuma da wannan hadisi duk wanda zai ga cewa zai nuna ɗagawa da girman kai da alfahari sai shiga a to manzo Allah ya ce ku riƙa kankantar da kanku, kuma duk wanda ya kankantar da kansa da Allah ne Allah zai masa rafa'ahu Allah, Allah zai ɗaukakar da kansa. Amma in ya ɗaga kai to mutane ma na iya je shi, an gane ko. Amma in yayi ƙasa da kansa to Allah madaukakin sarki sai ya yi sama da shi. Amma in yayi sama to lalle gaba ɗaya za a iya kanshi abu, Allah ya sauke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a kankantar da kai, ana son mumini ya kasance mai kankantar da kansa ga Allah madaukakin sarki, gai ya kasance mutum mai alfahari. Wa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, ara'aita law anna rajulan sabbani min mala'in hum anqusu minni, mutun ya zage ni a cikin mutanen da sun mutane masu ɗan karen yawa kuma ya rage mini daraja ta a cikin su. Kenan idan an zage mutum a cikin jama'a bai rama ba, ai sai a ce wani bai da ƙari, ragon maza, ai tai masa. To idan an zage ni cikin irin waɗannan mutanen da aka rage maka daraja ka aka yi maka kaza, ya za ka yi? Faradattu alai, nin maida masa martani bayan ya zage dan da a zarge ka da cewa rago kaza, hal alayya fi zalika junahun, ina da laihi? Qala, manzala ce to al mustabbani shaytanani, wanda suke zagin juna shaydanu ne guda biyu, ya tahatara ni suna ma junan su kiran ƙarya, ko ta kaza bani kuma suna ƙaryata junan su. Ina hadisin da ya gabata. Qala Iyad wa kuntu harban li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin waɗanda suke yaƙar su, kenan kan dai ya musulunta. Fa hadaitu ilaihi naqa, sai ni manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kyauta ko kyauta ta taguwa, ita ce macen raƙumi, taguwa ake jago, macen raƙumi. Fa qabla an uslima, kan da ya ce ya musulunta, falam ya qabala, manzo Allah bai karɓa ba. Wa qala, sai ce inni akrahu zabdal mushrikina, ni ina kyamar in ci cakuna na mushrikai. Azabul shine wannan abun da ake na nono, da nono cikin wannan nonon ake fidda man shanu ko da kuma ayi caku. To wannan shine ake ce ma zabd, ayi caku da shi sannan kuma ayi nono. Kenan wani nono ne mai kabri na raƙumma wanda suke dai wannan aiki yana ganin sun sani ko. To wannan shine manzo a sare sare ko sare an yaba wani abu ne ba daban shi ma. To wannan dai nono bayan an tatso kan da ayi wani abu da shi, ai cikin shi ake hidda mai na shanu, cikin shi ake yin caku da sauran abubuwa. To manzo Allah bai karɓa ba, ya ce yana jin kiyamai ya karɓi abin da yake na mushrikai na. Wannan hadisi yana nuna cewa manzo Allah bai bakin karɓa ne ba saboda wannan, a saboda yana na mushrikai sa bai karɓa ba. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mutum na mai kankantar da kansa, wanda baya nuna alfahari, baya nuna dagawa.
Baya nuna abun da ba shi ba. Kisa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaka ya iske wannan mace tana kuka bakin kabari, yace mata, "Eh, haƙuri." Tace, "A baka san abun da ya same ni ba, tai ba ni wuri." Manzo Allah ya tafi yasa ya tafi gida. Ta zo gida, bayan ta zo aka ce mata, "Ai wancan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Mi tai dan ruga ta tafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce walam ta'rifu, inji ana sai ce bata gane sa ba. Saboda mi? Saboda yana sa kaya ne irin na kowa da kowa. Amma da a ce ya saya wani kakara wani mai metar 30, ya saka kate ya alkyabba ya to yana, ya za a ce bata gane shi ba? Ai da ta gan shi ta ga wangawa ba irin waɗanda za su magana a ƙyale su ne ba. Saboda haka manzo Allah yake kankantar da kansa ga Allah, baya nuna alfahari. Isa kuma duk wani shugaba a musulunci haka ya kamata a same sa. Sayyidina Umar haka, har wannan da aka turo wajen ka labari da ya iske sami ya ce masa ciki, aka ce, "Ina amirul mu'minin?" Aka ce, "Ga can kwance cikin icce yana huta ya gaji." Yace amirul mu'minin Umar ake zance, wanda ya girgiza duniyar Yahudawa ta wancan lokaci, Faris da Rumawa. An ce ai shiga ce yana huta cikin icce. Yayi mamaki, ce ko dai ba shi na ba. Yace iske cikin icce, amirul ce ga eh gashi, ya kakkabe haka. Yace ai sannan ga wani karin magana mai kyau, ya ce kai adalci to sai ka kwanta ka huta. Sai duk wanda ya adalci to ba abin da yake shakka ci. Amma da kaga mutum yana tsoro, to lalle wannan kuma akwai wani abu wanda ba adalci ba cikin tafiyarsa. To in kana so ka zamanto haka, sai ka bi tabi'u irin na musulunci. Allah ya gyara tabi'unmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, a babbar kasuwa ta wannan garin da ake ƙoƙarin buɗawa. Muna fata Allah ya sanya albarka a kasuwanci, Allah ya sanya albarka a waɗanda suke a kusa-kusa da wannan wurin, irin su manya-manyan malamanmu, Malam Muhammad da sauran 'yan kasuwa duka. Allah ya sa musu albarka a duk inda suke, Allah ya sa musu albarka a karatuka daban-daban, Allah ya sanya albarka a cikin karatukan mu. Waɗanda suke aiki wasu ma duka, Allah ya sanya albarka a cikin ayyukan da suke yi. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya yalwata arziki mai albarka a cikin wannan garin namu. Wanda suke kallon mu daga nesa su ma muna musu a fata alkhairi. Allah ya biya musu burin su na alkhairi, ya biya musu duk abin da yake alkhairi na, ya kare su da mu da duk abin da yake sharri ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.